Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 15. Dariya ta baji, bai jira me za ta ce bai ce, "Sunana Jawad, Safiya." Ta ce, "To ni dai dan Allah ka yi dabara ka amshe wayar da ka ba Khalisat. Kar ta je ta kira 'yan gidan su gigita ta. Kaga ba mu san ko Abdul ɗin na ƙasar nan ba ko ya koma Najeriya. In ta kira sai gaya mata wani magana da kira za ta iya abin arziki a jarabawan nan." Je yi shiru saboda shi ma yana tunanin abin da Safiya ta faɗa. Can ya ce, "Haka ne kuma. Zan gaya mata kar ta yi magana da kowa yanzu. Amma ba zan iya amsan wayan ba, na kamar tana ɗan ɗebe mata kewa." Safiya ta ce, "To inda kati a wayar, dan Allah ka ƙone sa, inda WhatsApp kai uninstalling ɗinsa. Kaga taka babu wanda za ta yi magana da shi. Exam ɗin namu ne 'yan satattaki ne, kamar gobe ne za mu gama." Ya ce, "Haka ne. Zan yi hakan, Safiya." A haka suka isa gidansu, ta sauka daga mota ta masa godiya. Ya ce, "Ki gaida mutanen gida." Ta ce, "To, za su ji." Hiyar ba sai ɗau hanyar gida. Yana fatan Khalisat ba ta riga ta ma kowa magana ba a Najeriya. Washe gari da safe, je yi booking appointment na ganin likita. Saboda daren ranar ma Khalisat dai bata yi bacci ba. Ya san dai ba lallai ta samu ganin likita a ranar ba, saboda haka yake taimaka mata da 'yan magungunan da ba za a rasa ba. Da Safiya kuma ta zo, sai ta ji ta nemi zazzaɓin ta rasa. Dama kaɗaici ne da damuwa suka mata yawa. Ranar Monday da safe, je dropping ɗin Khalisat a makaranta. Za ta fara jarabawar ta na farko, ya kuma zauna zaman jiran ta sanda za su gama don su koma gida tare. Kawai shi dai baya son barinta ita kaɗai. Jiya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin Khalisat ta saki ranta domin ta yi karatun jarabawanta da kyau, kar ta samu matsala. Ga kuma Safiya da ke ƙarfafa mata gwiwa a gefe ita ma. Kuma hakan ya yi tasiri sosai don ta ɗan saki ranta tana karatun. AJ da ta ranar da ya shigo ya ganta zaune a ɗaki, har bayan da suka exam uku bata sake saka shi a ido ba. Bata san ko yana gidan ba ma ko baya gidan. Ita dai ko da yaushe tana ɗaki. Hatta abinci cook ɗin gidan ne yake kai mata sama, ya knocking ta fito ta amsa. In ta gama still shi yake zuwa ya amshi tray ɗin. Bayan sati 2 da fara exam ɗinsu, ranar suna da interval, Safiya ta zo gida da yamma. Abinci ta kawo ma Khalisat. Khalisat ta ji daɗi sosai ganin tuwo ne, don dama tun jiya take sha'awan tuwon. Safiya ta ce, "Kin ga ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan tafi, kafin mutumin can ya fara kira na kamar Sarayya ce ta bar gida." A hankali Khalisat ta ce, "Ba za ki bari an jima kaɗan ba, please?" Safiya ta ce, "Wallahi yanzu ya Mustapha zai fara kira na. Bai ma san na fito ba. Kuma na yi order ɗin lift ma da zai mai da ni. Gashi nan ya kusa ƙarasowa nan. Ta shige da kanu ƙofar gida." Khalisat ta girgiza kai ta ce, "Kawai ki tafi, za mu haɗa a school gobe insha Allah." Safiya ta ce, "Wai ki ba kya gajiya da zama ki kaɗai a ɗaki? Dan Allah ni dai tashi ki raka ni, ki ma kya ɗan miƙe ƙafafuwanki." A hankali Khalisat ta ce, "Ba za ki gane ba, Sofi. Wallahi gaba ɗaya a takura nake ji na a cikin gidan nan. Na ga kuma gama jarabawan nan in koma Najeriya." Safiya ta ce, "Ai nan housemate ɗinki ya gaya min wai kin ce masa za ki koma apartment ɗinki." Na ce, "Lallai ba ki da hankali. Allah ma ya sa Abdul bai saki gidan ba." Tana dariya ta ƙare maganar. Sai kuma ta kwantar da murya ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata. Nan da sati kaɗan za ki ga mun gama exam ɗin, insha Allah. Ki kwantar da hankalinki please. Yanzu dai tashi ki raka ni." A hankali Khalisat ta sako daga kan gadon, ta ɗauke lanta, suka fita daga ɗakin tare da Safiya. Suna sakowa downstairs suka tarar da AJ a falo da J. Khalisat dai ta sunkuyar da kanta, don sai yau ta ga AJ a sati 2n nan. Ita ta ma baya gidan ne. J na kallon Safiya ya ce, "Tun yanzu zaki tafi, Safiya?" "Eh wallahi yayi Jawad, lift ɗina yana hanya ya kusa." Ya ce, "Alright, ki ga da mutanen gidan." Ta ce, "Insha Allah za su ji." Sallama ta yi mai AJ ya amsa mata, sannan ta kama hannun Khalisat suka fita daga falon. Suna tsaye a waje suna jiran ƙarasowar lift. Wata mota ta shiga gidan bayan matuƙin motar ya fito daga cikin motar ya buɗe gate. Safiya ta yi ƙasa da murya bayan sun shiga ciki ta ce, "Ke kin ga wata shegen mota, Khalisat? Su dai da masu kuɗi kawai suke harkarsa a ƙasar nan. In kin bibiya abokansu ne 'ya'yan masu kuɗi irinsu." Khalisat dai bata ce komai ba, bayan kusan minti 3 sai ga lift ɗin Safiya ya iso. Safiya ta buɗe bayan motar ta shiga. Khalisat ta ɗaga mata hannu. Safiya na mata murmushi ta ce, "Sai mun haɗu a school, ƙawata. Ki karatu da kyau fa." Kai kawai Khalisat ta gyaɗa mata sannan ta koma cikin gida. Da ɗarɗar take tafiya a babban compound ɗin gidan. Har yau ita dai ta kasa sakin jiki a gidan nan. Gani take kama akan ƙaya ma take. Gaba ɗaya ta kasa nutsuwa. A haka ta isa falon gidan, ganin baƙi biyu da ke falon tare da su je, wanda da alama abokansu ne. Khalisat ta sauke kai ta gaishe su. Suka amsa da fara'a. Ita dai tana stairs. Ɗaya daga cikin friends ɗin nasu ta ji ya ce, "Baƙuwa kuka yi a gidan?" AJ da ke shan fruit salad ya ce, "Eh, yarinya wani abokin mu ce a Najeriya, ta zo jarabawa." Je ya saki baki yana kallon AJ da ke ta shan fruit salad ɗinsa ko a jikinsa.
Ita kanta Kalisa sai da ta ɗan juya ta kalle sa, sannan ta wuce sama. Abokin na gyara zama ya ce, "Wow, amma da gani da wuri abokin nan naku ya aure. Ya huta abinsa, gashi mutum mun kasa har yanzu." AJ da ya ci gaba da shan fruit salad ɗinsa ya ce, "Ai kam ya huta. Mu ma da mun yi auren da wuri duk da mun haifi kamar ta yi." Falon da ke sama je ya ja AJ zuwa can ya ce, "To, yanzu bari maka bayani, bro." AJ na girgiza kai ya ce, "Ba na buƙatar bayanin kaje. Ni ba bana son ma kana min magana a gidan nan. Kar a yi zaton tare maka ka huta." Je ya ce, "Na ji. Bayan yanzu ba zan sake maka magana ba. Kawai na duba na ga duk gidan nan, ɗakin ka ne kaɗai yake da wahalan shiga." Nan da nan AJ ya haɗe gidan sama da ta ƙasa yana kallon sa ya ce, "Ban fahimce ka ba. Me yasa kake misali da ɗaki na? Me kake shirin yi? Me kake nufi?" Je ya shafa sumar kansa a hankali ya ce, "Abin da nake nufi shine na kai housemate ne a ɗakin ka na ɗan wani lokaci kafin mu san yadda za mu. Na san can ne kaɗai sa ba za su ganta ba. Ina ɗakin ka babu mai shiga." Haka AJ ya saki baki yana kallon J baya ko kiftawa. Fuskarsa cike da mamaki. J ya sosa kansa zai yi magana, suka ji murya Hajiya Rukayya, wacce suke kira da anti. Ta ƙara falon ta ce, "J, ka ji abban ku na magana a falo." J ya ce, "To, ga nan zuwa, anti." Ta ɗan kalli AJ sannan ta juya ta bar falon. J ya sauke ajiyar zuciya yana kallon AJ da shi ma kallonsa yake yi, ko kwakwaran motsi baya yi. Da alama ya ma kasa cewa komai. J ya ɗan bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Na san kana tare da ni, bro, ba za ka so ga Abba ya yi fushi da ni ba." Yana faɗin haka ya juya bayan anti yana sauke wata ajiyar zuciya. Bayan kusan mintuna 15 ya dawo sama. Zaune tarar da AJ a falon da ke sama. Ya tallaɓa kuncinsa da duk hannunsa biyu yana girgiza ƙafa. Alamun yana tattare da damuwa. J da ya danne dariyar da ta taho masa, da kamar zai juya ya koma downstairs. AJ na ganin sa ya miƙe ya nufe sa, a fusace ya fusgo sa ya ce, "Laifin mene maka da zaka yi haka, Jawad? Me yasa zai ɗaki na? Me yasa ba za ka ɗauke ta wani gurin daban ba? Inda nake samun nutsuwa? Wannan wani irin shirme ne, please? Ɗaki na fa. Me haɗi na da ita da za ka kai ta bedroom ɗina?" AJ ransa ya ɓaci, nan da nan idanunsa suka sauya launi. Je ya ce, "To, Abba dai na kiranka. Je ka dawo sai ka ci gaba." AJ dai kallonsa kawai yake yana huci. Can ya tura sai falon kamar zai tashi sama. Je ya ware ido yana shafa kansa yana ɗan murmushi. Ƙarƙari dai iya abin da zai yi kenan, ba zai wuce haka ba. Kuma ba wani kiransa da Abba yake yi. Kawai wahala ne bai so, yasa ya ce masa ana kiransa a downstairs. Ɗakin Kalisa ya koma ya ɗauko mata akwatinta da abubuwan da ya san za ta yi amfani da su, ya kai ɗakin AJ. Kalisa ta miƙe da sauri ganinsa, a hankali ta ce, "Amma housemate, gaba ɗaya takura nake a ɗakin nan." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Me yasa? Me da ɗakin, Halisa?" Ta yi shiru ba ta ce komai ba. A hankali ya ce, "Come on, Halisa, wannan ma iya fi wancan da yake ciki." Yana murmushi ya ƙare maganar. Ita dai ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ajiye mata kayanta da wayarsa ya ce, "In kina buƙatar wani abu ki kira ni." Ta gyaɗa masa kai. Ya nuna mata hanyar ban ɗakin da ke babban ɗakin. Ya ce, "In za ki sallah ga ban ɗaki can." Nan ma dai ta gyaɗa masa kai kawai. Ya juya ya fita daga ɗakin, ta koma ta zauna. Gajiya ta yi da zama, tana son kwanciya, amma ta kasa kwantawa saman gadon. Ita kanta ta rasa dalili. Can dai ta zamo ƙasa a hankali ta kwanta saman lallausan kafet da ke ɗakin. Aiko nan da nan bacci ya ɗauke ta. Throughout ranar haka Kalisar ta yi na ɗakin ita kaɗai. Tunda housemate ɗinta ya kawo mata lunch, har lokacin magariba yayi bai dawo ɗakin ba. Sai cook ɗin gidan ne ya kawo mata dinner. Tana zaune saman dadduma bayan ta idar da sallar isha'i, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, ta ɗaga kai. Sosai gaban ta ya faɗi ganin AJ. Ta sauke idanta daga kallonsa. Shi kan ko kallon inda take bai yi ba, fuskarsa a murtuke, ya tafi ya ɗauki ɗaya wayarsa da laptop. Ya buɗe press ɗinsa ya ɗau pajamas ɗinsa, sannan ya fice daga ɗakin. Sai ya sannan ta ɗaga kai ta bisa da kallo, tana mamakin abin da ya shigo yi. Dan bata san me ma ya ɗauka a ɗakin ba. Hassan nan bata kawo cewa ɗakinsa ba ne. Har ta fara bacci jiya ya shigo ɗakin da sallama. Ta miƙe zaune daga kwancen da take a ƙasa. Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Me saka kika kwanta a ƙasa, Halisa?" Ta girgiza masa kai kawai. Ya ce, "Come on. Ki daina irin haka. Ga gado, zaki wani kwanta a ƙasa?" Ta kalli gadon ta ce, "Zan kwanta." Ya ce, "Good. Kina buƙatar wani abu ne?" Ta ce, "Bana buƙatar komai." Ya ce, "Alright. Shikenan, sai da safe." A hankali ta ce, "Na gode." Ya mata murmushi ya ce, "In kashe miki wutan ɗakin ne ko in maida miki da shi dim light?" Ta ce, "Dim light." Ya mai mata da wutan mara haske sosai, sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan fitarsa ta koma ta yi kwanciyar ta a ƙasa. Ita gani take kamar master bedroom ɗin gidan ne. Maybe shi yasa take jin bata nutsa a ɗakin ba. Wajen ƙarfe 1 dare ɗakin yayi sanyi sosai, amma ta ki ɗaukan duvet ɗin saman gadon ta rufa. Kawai ta lulluɓa da hijab ɗinta.
Sanyi take ji sosai, gashi Safiya bata haɗu mata kayanta da suweta ba. Tana ta kwance ta kasa bacci saboda sanyin da ya dame ta, sai juye-juye take yi. Ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. A hankali ta sauke hijab ɗinta ƙasa kaɗan, tana son ganin wanda ya shigo. Don har kanta ta rufe. Daga AJ ne ya shigo. Kallo ɗaya mata ya tafi ɗauka abin da zai ɗauka. Zaro ido ta bayan ta zargi anya ba ɗakinsa ba ne nan kuwa? Sai bayan da ya fita ta ji ya kullo ƙofar, ta miƙe zaune tana sake bin ɗakin da kallo, cike da mamaki. Domin da ta ji ɗakin ya fara ɗauka a hankali ne ya saka ta gane ya kunna mata hitan ɗakin. Ta koma a hankali ta kwanta, sai da ɗakin ya ɗumi sannan bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe yana zaune a main falo tare da Abba da Anti. Cikin nutsuwa Abba ke masa magana, amma shi gaba ɗaya hankalinsa na sama kan Halisa. Dan tun da gari ya waye bai je wajenta ba. Kawai dai cook ɗin gidan ne ya kai mata breakfast. AJ ya shigo falon daga gurin karatu da yake zaune. Ya nufi dining area zai yi breakfast. Abba ya bisa da kallo, bayan wani lokaci ya ce, "Ba kai breakfast ɗin ba ne?" Jiya ɗan kalli AJ. Anti kanta kallonsa take yi ita ma. Ba tare da ya jiyo ba, AJ ya ce, "Ban yi ba." Anti ta ce, "To ai na ga cook ɗin gidan ya kai maka breakfast ɗin sama da azu." Ko ta kanta AJ bai bi ba, ya tafi dining ya zauna. Abba na kallon Jay a hankali ya ce, "Lafiya yake kuwa?" Jay ɗan shafa kai yayi ƙasa da murya ya ce, "Ina ga supervisor ɗinsa ne bai approving ɗin article ɗin da ya publishing ba tukunna." Anti ta ce, "Duban da abinsa, ai ba wani abu ba ne ba, kawai ƙara ƙoƙari zai yi akai kawai." Shi dai bai ce komai ba, haka shi kansa Abba. Bayan wani lokaci Jay ya miƙe ya tafi sama. Direct part ɗin AJ ya nufa, bayan ya yi sallama ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Wajen la'asar AJ na zaune a falon da ke sama. Gaba ɗaya kana ganin sa kasan ransa a ɓace yake. Dama jiya da daddare a nan falon ya kwana, tsabar takaici. Har zuwa yanzu ya ƙi ce ma je komai a gida. Je ko a jikinsa don ko kallon sa ma baya yi. Su biyu ne kaɗai a gidan, don Abba ya fita tare da anti da autarta zuwa gidan wani babban abokinsa a garin. Da yake gobe da safe za su bar ƙasar zuwa Najeriya. AJ ya gyara zama yana bin je da kallo. Yana ƙoƙarin tabbatar da abin da ya gani yana riƙe a hannunsa. Ya cika da mamaki, ya dai bisa da kallo har ya ga ya nufi ɓangarensa. Ya tallaɓi kuncinsa yana girgiza ƙafa. Sai bayan da je ya fito, a karo na farko tun jiya, AJ ya ce, "Wallahi ba zan yafe maka abin da kai min ba, Jawad. Na yi maka alƙawarin ba zan yafe maka ba." Je da ya dake bai dariyar da ya basa ba, kuma ya ƙi tanka sa, ya wuce wasa ya basa a zaune a gun. Da daddare Kalisan na duba laptop ɗinta, jiya ya shigo ɗakin da sallama. Ta ɗaga kai tana kallon sa, ya zauna akan kujerar ɗakin ya ce, "Da fatan kin ji sauƙi yanzu." Ta kiɗa masa kai, ya ce, "To Allah ya sauƙi. Amma ki tabbata kin sha maganin saboda ki sami isasshen hutu daren yau." Ta ce, "Zan sha." Ya ce, "Alright, good night, housemate. Bacci nake ji." Ta ɗan yi murmushi tana kallon agogon da ke nuna ƙarfe 10. Ta ce, "Ai baka ma yi da wuri ba." Yi murmushi kawai ya ce, "Saura kar ki kwanta saman gadon yau." A hankali ta ce, "Zan kwanta." Ya ce, "To, sai da safe." Daga haka ya fita daga ɗakin. Shi kansa ya san tunda ta dawo gidan ne yake tauye ma kansa bacci. Kuma ba wai baccin baya damunsa ba ne, kawai daurewa yake yi. Har ciwon kai yake yawan yi yanzu saboda baya bacci sosai. Kalisa ta kashe laptop ɗinta ta ajiye. Sannan ta miƙe a hankali ta ɗauki maganin da ya kawo mata ɗazu ta sha. Sannan ta kwanta saman gadon. Amma fa ɗarɗar take saman gadon. Jena isa falon da ke sama, ganin AJ kwance kan kujera yana danna wayarsa, ya ce, "Ko za ka zo ɗaki na ka kwanta yau?" AJ ya ƙi tanka masa yana danna wayarsa. Jay ya ɗaga kafaɗa ya wuce wasa ɗakinsa. Bayan kusan awa 1 AJ ya miƙe zaune, jin muryar abbansa. Abba da ke kallon sa ya ce, "Lafiya ka kuwa, Ahmad? Me yasa kake kwance akan kujera?" AJ ya fara sosa kai ya ce, "Eh, yanzu zan tafi ɗaki da. Ban san bacci ya ɗauke ni ba." Yana faɗin haka ya miƙe tsaye ya ɗau wayarsa ya nufi ɗakinsa. Kalisa ta juya jin an buɗe ƙofa don ba bacci take yi ba. Yana shigowa ɗakin kuma ya kulle ƙofar ya tsaya nan bakin ƙofar. Rufe hakan ta da Robert ya tafi gaban madubi ya tsaya. Yana tunanin je bai taɓa cutarsa ba irin na wannan lokacin. So sai abin nan ya tsaya masa a rai. Ita dai Kalisa tana ta sauraron ta ji ya buɗe ƙofar ya fita daga ɗakin, amma ta ji shiru. Hakan ya saka ta sauke duvet ɗin kanta a hankali. Suna haɗa ido ya watsa mata kallo ya ce, "Me yake kallo na?" Ta wani kalle sa. Sai kuma ta juya masa baya bata ce komai ba. Bayan kusan mintuna 5 ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice. Tsabin yadda bai yadda da tsaftar ɗakunan da ke gidan ba, ya saka ya gwammace ya kwanta a falo a maimakon ya je ɗaya daga cikin ɗakunan. Da asuba ya fito ɗakinsa kenan zai sauka downstairs su yi sallah da Abba. Tunda Abba ya zo tare suke sallah, amma banda AJ da baya saukowa a yi sallah da shi, sai dai ya yi shi kaɗai a sama. Jiya ya haɗu da Abba yana haurawa sama, Abba ya ce, "Wannan ya nuna cewa ba kwa sallah tare a gidan nan kenan, Jawad."
Ma'aikatan gidan nan guda biyu duk musulmai ne. Ga ka ga Junaid. Amma a ce ba za ku haɗu ku yi sallah ba?" Da sauri Jiya ya ce, "Muna yi, Abba." Abba bai ce masa komai bai nufi ɓangaren AJ. Jiya ya buɗe ido sosai, sai kuma ya bisa da sauri ya ce, "Zan kira maka shi, Abba." Abba ya ce, "Jiya da nace ka kira sa ya sako?" Jiya ya kasa cewa komai. Duk tunanin ce za su ga AJ a falo a kwance, amma sai ya ga baya falon. Nan hankalin Jiya ya tashi, ya tsaya inda yake tsaye, ya kasa ci gaba da bin bayan Abba. Ya so a ce ina ma Junaid bai cire code ɗin lambobin ƙofar ɗakinsa ba. Abba na tura ƙofar, sai ga AJ da ya shiga ban ɗakin da ke falon da suka baro, ya yi alwala, ya taho zai ɗau praying mat. Shi ma zaro ido yana kallon Abba kamar yadda Ji ɗin ya tsaya yana kallon sa. AJ ya juya suka kalli juna da Ji. Tunda Abba ya kunna wutan ɗakin, ya tsaya na wasu 'yan mintuna bakin ƙofar ɗakin, yana kallon Kalisar da ke bacci. Sai kuma juyo ya fito ya rufo ɗakin a hankali. Daga AJ har J suka sunkuyar da kai a tare kamar munafukai. Abba dai sai kallon AJ yake yi. Bayan shirin kusan sakanni 30, Abba cikin nutsuwa ya kalli AJ ya ce, "Abin da ke faruwa a gidan nan kenan, Jawad. Sannan kuma baka gaya min komai ba?" Jiya ya kasa cewa komai kuma ya kasa barin sa haɗa ido da Abba. Cikin nutsuwa babu faɗa Abba ya ce, "Magana nake maka, Jawad." Da kirje ya girgiza kai ya ce, "Ban san komai game da hakan ba, Abba." AJ ya buɗe baki na kallon Jiya da yake kallon sa. Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, shikenan. Kuma je mu yi sallah, lokaci na wucewa." Daga haka ya juya ya basa tsaye a wajen. Jiya bayan Abba da sauri, AJ ya bisa da kallo baya ko kiftawa. Tuna Abba ya sauka downstairs, hakan ya saka Jiya ya tsaya a falo. Sai tuna tugun da AJ ya haɗa masa abun hadiya shekaru 3 da suka wuce. Bai san sanda dariya ta zo masa ba. Sai ga AJ da jikinsa ya sanyi ya shigo falon yana kallon sa. Hakan ya sa Jiya ya danne dariyarsa. Ya haɗire ya sauka downstairs da sauri. AJ ya bisa da kallo. Sai kuma a hankali ya zauna saman kujera, ya kai hannunsa baki. Ganin abin da Jiya masa yake kamar a mafarki, bai taɓa shiga shock irin na wannan lokacin ba. Da safe kamar babu abin da Abba ya gani a gidan, don bai sake masa magana ba, kuma da alama ko anti bai gaya ma ba. Jema ya san ba zai taɓa gaya mata ba. Karfe 11 jirginsa zai tashi zuwa Najeriya, don haka sun gama shirin tafiya airport. Abba ya kalli Jiya ya ce, "Junaid bai sauko ya breakfast ba? Ko an kai masa sama ne?" Jiya ya ce, "Ban sani ba wallahi." Abba ya ɗau sai ya kira AJ. Ba ɗau lokaci ba sai ga AJ ya sauko falo. Shi dai ya kasa haɗa ido da abbansa. Abba na kallon sa ya ce, "Ka yi breakfast ne? Na ga baka sauko ba." Ba tare da ya kalli Dad ba ya ce, "Na yi." Abba ya ce, "Okay. Za mu tafi airport ne yanzu, ka shirya." A hankali AJ ya ce, "Okay." Daga haka ya juya ya koma sama. Sai dai AJ ya fara zaunawa a falon sama kusan mintuna 5, gaba ɗaya jikinsa a sanye yake. Gashi ya tsani shirin abbansa don ba alkhairi ba ne shirin. Gwara a ce ma faɗa ya yi masa ba ƙaƙƙautawa. Da wannan basar wanda ya kama bai ga komai ba. Abin da zai yi nan gaba ba lalle ba ne ya masa kyau. Jiya ya cuce sa, bai taɓa zaton haka daga je ba. To ko ya ce ma Abba bai santa ba, ta yaya zai yarda da shi? Tunda a ɗakin sa ya ganta ba ɗakin je ba. Ganin bata lokaci kawai yake yi, ya miƙe yana tafiya a hankali. Ya tafi ɗakinsa don ɗauko kayan da zai saka. Yana shiga ɗakin, Khalisat na fitowa daga ban ɗaki da hijab ɗinta har ƙasa. Ta fito daga wanka. Ya wani kalle ta daga sama har ƙasa, fuskar sa a ɗaure. Ita dai tunda suka haɗa ido ta ɗauke kanta, ba ta sake yadda ta kalle sa ba. Tana dai tsaye a hanyar shiga ban ɗakin. Ya ɗau kayan da zai ɗauka, ya ƙarasa gaban madubi ya ɗau tsadaddan turarensa, ya fice daga ɗakin. Ta wani taɓe baki, ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Har Abba suka isa airport bai ce mai AJ komai ba akan ɗazu da asuba, kuma da alama babu abin da zai ce masa. Wani abin daban kawai yake magana a kai a cikin motar. A haka suka rabu normal normal a airport kamar babu komai. AJ ya ƙi jiran AJ, ya ja mota ya bar airport ɗin ya kama hanyar gida. Dole sai Uber je ya samu da zai mai da shi gida. Ko da isa gida ya ga AJ zaune a compound da non-alcoholic wine a gabansa. Yana ƙoƙarin ya kwantar da kansa hankali. Lokaci ɗaya kuma yana tunanin wani hukunci abbansa zai ce zai ɗauka a kansa. Kalisa ta ji kamar an cire mata ƙaya da ta bar ɗakin AJ. Tana biye da je ta koma ɗakin da take. Ba tare da je ya kalle ta bayan ya ajiye laptop ɗinta da ke hannunsa. Ya ce, "Kin ji sanda aka buɗe ƙofa da asuba ne?" Kalisa na kallonsa ta girgiza kai ta ce, "A ban ji ba. Maybe ina bacci sannan. Ban yi bacci da wuri ba." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Me yasa kake tambaya ta?" Ya juyo yana kallon ta. Ya dan mata murmushi ya ce, "Ba komai." Ta ce, "Amma ai friend ɗinka yana shigowa ya ɗauki abubuwansa wani lokacin." Je ce, "Okay." Har ya juya sai kuma ya sake dawowa ya ce, "Kin ce baki bacci da wuri ba. Ciwon kanki damin ki har yanzu?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a. Kawai baccin ne dai bai zo ba." Ya ce, "Okay."
Kalisa ta bisa da ido har ya fita daga ɗakin, sannan ta zauna a gefen gado a hankali. Har cikin ranta take jin kamar ta jawo ranar Talata. Gaba ɗaya ta gaji, tana buƙatar kawai ta ganta kusa da ummanta. Tana buƙatar ummanta ta rungume ta ta ji ɗuminta. Je na fita ya kira ma'aikatan gidan su gyara mu AJ ɗakinsa. Je sai da ya tabbatar ma'aikatan sun gyara komai a ɗakin, duk da babu abin da ɗakin yi. Amma irin gyaran da aka ma ɗakin daban ɗakin ba na wasa ba ne. Sai da ko ina ya dawo yana walwali tsabar gyara, sannan je ya koma downstairs. Amma har ranar ma AJ bai kwana a ɗakin ba. Yayi kwanciyarsa a falo kan kujera. Washe gari wanda ranar Monday ne, AJ na zaune inda ya saba zama a tsakar gidan da coke ɗin gwangwani a gabansa. Har sannan ya ƙi ce mu je komai a gidan. Ba AJ kawai ba, hatta ma'aikatan gidan duk ba wanda ya yi mu magana. Kawai dai fuskarsa baya ba fallasa. Je ya fito daga cikin gida ya karasa har inda yake zaune. Ko kallon direction ɗinsa AJ bai yi ba. Yana juya counter ɗin hannunsa. Je na kallon sa ya ce, "Abba yana so ya magana da kai." Yana faɗin haka ya ce, "Abba, gashi nan." Ya ajiye wayar a gaban AJ. A hankali Abba ya ce, "Ya kake, Junaid?" AJ ya sauke idansa a hankali ya gaida Abba. Abba ya amsa ya ce, "Baka kira ka ji ko mun sauka lafiya ba." AJ ya ce, "Ayi haƙuri." Abba ya ce, "Anu, ba komai. Yaushe za ku dawo hutu?" AJ ya ce, "Ranar Alhamis zan dawo insha Allah." Abba ya ce, "Jawad fa?" AJ ya ce, "Ban sani ba, Abba." Abba ya ce, "Ba shi wayar to." Jiya da waya sai na zama a ɗaya daga cikin kujerun gefen AJ. Ya ce, "Na'am, ina ji, Abba." Abba ya ce, "Kai yaushe za ka dawo?" Jiya ɗan ya shiru sai kuma ya ce, "Ina ga next week insha Allah." Abba ya ce, "Okay, Allah ya kai mu. Da safe ka ce akwai abin da za ka gaya min kuma ina tare da baƙi lokacin. So menene, Jawad?" Jiya ɗan shafa kansa yana tunanin ta ina zai fara. Can da ya ce, "Abba, dama game da yarinyar da ka gani jiya ne." Abba ya shiru da fari. Sai kuma ce, "Okay, menene game da ita?" Jiya ya ce, "Abba, ni ne na kawo ta gidan, ba AJ ba. Ita ma ɗaliba ce a John Hopkins. ‘Yar matsala ta samu a gidan da take haya, to kuma za su zana jarabawa. Shi ne kawai na kawo ta gidan nan zuwa sanda za ta gama jarabawa." An bai dakatar da shi ya ce, "Da kai da Junaid ku ka haife ni ko ni na haife ku?" Jiya ya girgiza kai da sauri ya ce, "Billah Abba, da gaske nake gaya maka, ka yadda da ni. Abin da nake gaya maka gaskiya ne, ka san bana maka ƙarya, Abba. Kawai da ni na kai ta ɗakin AJ ne ba tare da saninsa ba. Saboda an ta tabbas za ta ganta in a ɗaki na take. Part ɗin AJ ne kawai na san ba za ta shiga ba. Kuma saboda hakan AJ falo ya dawo yake kwana. Wallahi babu komai tsakaninmu da ita, kawai taimako ne. Za ka iya tambayar ta don ka tabbatar, ranka ya daɗe." Abba ya ce, "Idan ta samu matsalar gidan haya, menene ba za ku bata kuɗin hayan ta biya ba? Ko kuma ni ku mun magana? Ni menene sai kun kawo ta gida nan cikin ku ta zauna? Haka na tarbiyyantar da ku? Dama addinin ku ya yarje muku haka?" Je ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri ka gafarce mu, Abba. Ranar Talata nan za ta gama jarabawar ta kuma za ta tafi in Allah ya yarda." Abba ya ce, "Ka ga da ba dan na san ba za ka min ƙarya ba, Ahmad, da wallahi ba zan saurare ka ba. Da Junaid ne ya tsaya yana wannan bayanin, ba zan yarda da shi ba. Kuma da na fara masa shirye-shiryen na samu masa mace da zan aura masa, in kai masa ita can ƙasar. Tun da kamun wannan bayanin, na ji na kuma yadda, amma daga kai har shi sati 5 na baku kacal ku gabatar min da macen da za ku aura. Ita kuma zan tura mata kuɗi ta kama wani gidan haya." Ya je ɗaga kai yana kallon ji bayan ya ji abin da abbansa ya ce, sai kuma ya miƙe kamar zai tashi sama ya bar wajen. Shi dai ji ya kasa magana, bai taɓa tsammanin hakan daga Abba ba. Jin Abba ya katse wayar, ya zuba masa kirin ɗin ido. Ya ba su sati 5. Jiya ya fi minti 10 a zaune a wajen kafin daga ƙarshe ya sauke ajiyar zuciya, ya miƙe da wayarsa ya shiga cikin gida. Alhamdulillah, ta tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.